Gaskiya akwai wasu videos ɗin da na yi, in na kalle su yanzu sai in ji kamar zan yi kuka. Ba na so a duniya in ga kusan duk bidiyon ma da na yi na waƙoƙi na irin wancan, ba na son ganin shi gaskiya. Wato masana'antar ta shiga cikin wani hali da akwai buƙatar a yi taka tsantsan wajen mu'amala da ita waƙa. Za ga yanzu waƙe-waƙe kawai ake ana ta raye-raye, ka rasa me yasa su wanda suke yi suke yi, ban san me suke so su samu ba. Da farko sunana Ahmad Mahmud, sunan mahaifina Abdulkadir, amma wanda muka yi makaranta da su sun fi sani na a Mahmud Ismail Ibrahim. Wannan ya bayu ne sakamakon wanda ya rene ni a rayuwata, ba babana ba ne ba, na girma a hannun wani malami wanda ya sa ni a makaranta tare da 'ya'yan shi, don haka sunana ya zama yana da alaƙa da sunan shi. Amma ni sunan babana Abdulkadir, wasu ma sukan kira babana da Jilani. An haife ni a garin Kano, na yi makaranta ta a garin Kano, na yi makarantar allo, na yi makarantar Islamiyya, na yi makarantar boko. Daga ƙarshe kuma alhamdulillah har na yi digiri na a education. Na tsinci kaina a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood a ɓangaren da ake yin waƙa. Daga baya na taɓa yin producing film, na yi abubuwa dai da yawa amma dai ban taɓa yin acting ba. Har Allah ya sa na ɗauki harkar na sa mata abin da ake sawa mota in za ta tsaya, jack ake ce masa ko? Wato ba waƙoƙina ba, kowane irin mutumin da yake waƙa, waƙarsa tana da alaƙa da shi. Musamman waƙar ta tafi kala da faɗakarwa, ilmantarwa da kuma soyayya. Abin da zan iya cewa ina godiya ga Allah, mutane da yawa sun ce ina ɗaya daga cikin mutanen da suka kawo abubuwa sababbi wanda ba a san da su ba, musamman raye al'adar Hausa wajen kawo sababbin kalmomi da tsofaffin kalmomi a gwama su guri ɗaya don mai saurare ya sami abin da zai ringa faɗa na adabi. Gaskiya ba zan iya ƙirga ba. Duk mawaƙin da na san yana waƙa in aka tambaye shi cewa yake bai san adadin waƙarsa ba, ba kuma laifin mu ba ne ba, laifin ƙasar Hausa ce. Bahaushe shi dama yana da al'ada ne irin ta Balarabe. Balarabe a da kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba san zauna a yi rubutu a rubuta wani abu da ya shafi tarihi ba. Ban san adadin waƙar da ne ba, na dai ɗan yi da yawa, za ta kai kamar 200, 300, 400. Ina yi album zai iya kaiwa kamar 10 gaskiya. Waƙoƙina dukansu kowacce ina yin waƙoƙin soyayya, ina fita faɗakarwa, amma gaba ɗaya saƙonnin da nake isarwa a kowacce akwai wani abu guda ɗaya, shine faɗakarwa. Ko ya take za mu ilmantar, in faɗi wani abu wanda zai yi tasiri a zuciya, musamman kuma a biyu mafi yawancin waƙoƙina in wasu ma ka gama ji na soyayya ne, amma ƙarshe za ka ji kamar sun koma magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato bakandamiya ana samo ta ne daga wajen masu sauraro su ce wance ce bakandamiyarka. Zai iya yiwuwa wadda ni nake so a zuciyata ba ita jama'a suke so ba. Don haka ni in an tambaye ni bakandamiyata zan ce duk waƙar da na yi bakandamiya ce. Amma sai dai a tambayi waɗanda suke masu bibiyar waƙoƙina su ce wacce suka fi so sai su faɗa. Amma ni in ka tambaye ni waƙar da na fi so in dai ta soyayya ce, sunanta Zarafi. Ba zan iya ganewa ba gaskiya. Zan iya samun mutane mabambanta. Alhamdulillah na yi waƙoƙi da yawa wanda suke sun karɓu a wajen al'umma kuma suna iya faɗa, kowa ya ce ga wanda yake so, ba lallai wadda ni nake so su suke so. Wato ita waƙa kamar in ce maka wata baiwa ce ta Allah da yake sauke wa mai yin ita. Sanda kake yin waƙar kai kanka in dai har ka iya waƙar, to ba za ka gane me ya fusge ka a lokacin kake yi ba, sai bayan ka kammala sai ka gano to na ce kaza, na ce kaza, na ce kaza.
Ni yanzu misali in ka ce waƙar soyayya, da gaske ni ina son soyayya a rayuwata. Don haka hankali na zai tafi in zan yi waƙar soyayya ka ringa ji kamar da kai nake. In kina da saurayi ko kana da budurwa ka ringa jin kamar magana nake tattauna a kanku. Na yabo abin da yasa ba zan iya ce maka su na fara ba, saboda su zamanin da na fara yi ina ta yi ba a fara ma yin wani abu a studio ba. Amma gaba ɗaya rayuwata babu abin da na yi mai yawa kamar yabon annabi. Tun ina ƙaramin yaro har na girma yanzu nan yabon annabi na yafi na kowanne yawa. Wato ana tafiya a rayuwa da zan ce na fi son wanci, amma na yi wata waƙa da har yanzu a duniya ta gaskiya tana yi min daɗi, kuma la'alla ko dan tana faɗar da halin da nake ciki ne. Akwai wata waƙa da na yi, sunanta Na Bar Kowa Gurinka Na Zo, Annabi ni kai min lamuni, ban yarda akwai mai bani ba bayan kai sayyidul bashari. To wannan waƙa ta fi duk waƙar da na yi a duniya yanzu a wajena. Wato ƙalubale mafi girma ga kowane irin mutum, duk abin da ka tashi aka ce a cikinsa akwai ɗaukaka akwai ƙalubale. Ba za ma ka iya lissafa adadin ƙalubalen da ka samu a rayuwa ba, sakamakon wannan zai zo masoyi ne so yake sai ka yi masa abin da yake so a san da yake so. Wani kuma zai zo kai kana gudun ka yi mu'amala da shi, amma wajibi sai ka yi mu'amala. Ni wa'innan su ne kawai ƙalubale. Ba yadda za ka yi da masoya da abin da suke so lallai sai ka yi shi yadda suke tunani. Eh, kafin in fara waƙa ko kuma in shahara da waƙa, gaskiya waƙoƙin da ake irin kiɗe-kiɗe ne na ko Togo ne ana ce masa makosa. To da na zo gaskiya na yi ƙoƙari na raba al'umma da wannan. Ni a iyakacin tunanina an dawo yin waƙoƙi na hankali da tunani. An daina yin wa'innan makosa da kaɗe-kaɗe da waƙoƙi na raye-raye gaskiya. Mun dawo da mutane zuwa ga koyon kyakkyawan ɗabi'a da koyar adabin Hausa da raya al'adun Hausa da kuma lafazi wanda idan ka yi shi wata rana in aka kunna za a ce kai ka ce kalma kaza, ma'ana kana yin abin da ba zai haifar ma da nadama a nan gaba ba. Alfanu duk wanda yanzu misali in kana tafiya, kullum ina tafiya zan ta ganin mutane. Na daina yi kusan tsawon shekara 8, amma kullum kake tafiya zaka ringa ganin wasu mutane, wani ya ce maka wane ne kai, to alfanu ne. Misali Allah ya baka masoya, babu abin da yake masoyi girma. Ai ba zai taɓa yiwuwa ga mai hankali a ce ya dawwama a guri ɗaya ba. Kifi ma ya ce wai zama guri ɗaya haɗari ne. Abin da na sani nake ta ji wa zuciyata shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya sa a cikin mulkinsa duk abin da ya ɗaga shi sama zai sauke shi. To kai da ka san an ɗaga ka za a sauke ka, ai kawai ka sauka da kanka ma yanzu. Tun kafin abin ya daina yi da kai sai ka bar shi. Sai ka je ka nemi wani abun, ko da kuma abin da kake neman ko abin da ka samu na yanzu bai kai wanda kake da shi na da ba, to kai maintaining wannan abin, ka riƙe shi da ƙarfi. In kai sa'a sai Allah ya sa ya fi wancan ma na gaba. Ba lallai in ce wai ina da wani fata akan waƙoƙi da na yi na baya ba, wai don su ringa tasiri a cikin al'umma. Kawai abin da ya rage wa al'umma shine su ringa bibiyan dukkan wani abu, ko waƙa ta ko ta wani wadda take da alaƙa da tarbiyya, ba za a cutar da al'umma da ita ba. Saboda wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam in dai kai wani abu ya cutar da ita, to Allah ko ba zai barka ba. Wajibi mu ringa yin kyakkyawan lafazi, lafazi na tarbiyya, na kiyaye kyawawan al'adunmu da muke da su wanda ba su kai mu ga zubar da mutunci ba. To waƙoƙina ina tunani insha Allahu ba za su zama mun abubuwan kaico ba a gaba, musamman kuma tunda ba yi nake ba wasu, ballantana in ce an ci gaba ba zan yi wani abu na nadama ba. Gaskiya akwai wasu videos ɗin da na yi, in na kalle su yanzu sai in ji kamar zan yi kuka. Ba na so a duniya in ga kusan duk bidiyon ma da na yi na waƙoƙi na irin wancan ba na son ganin shi gaskiya. Dan akwai gidan TV stations da yawa da kusan kamar rigima muka yi da su.
Idan su je su ɗauka ba tare da izini na ba. Ni babu wani mutumin da zai ce ma yana da gidan TV na ɗauki waƙa ta na bashi na ce ya je ya sa. Saboda ni ba san ta nake ba, ba san gani nake ba. Na gwammace ma in ji tare ta kunne audio kenan akan in kalli ta bidiyo, ba na son ganin ta bidiyo. Wato masana'antar ta shiga cikin wani hali da akwai buƙatar a yi taka tsantsan wajen mu'amala da ita waƙa. Za ga yanzu waƙe-waƙe kawai ake ana ta raye-raye, ka rasa me yasa su wanda suke yi suke yi, ban san me suke so su samu ba. Ba kuma wai ina kushewa ba ne ko dan zamani na ya wuce, a'a. Kullum ta duniya ka ringa lissafa menene in ka yi shi ba za ka yi kuka ba. Ka ringa tuna cewa idan a mahallin da kake babanka ne ya zo yi wannan abin, idan aka zo aka zaunar da kai aka nuna maka ga babanka yana kaza za ka ji daɗi. To idan abin da in babanka yi ba za ka ji daɗi ba, to dan Allah kar ka yi wa ɗanka shi ma ya zo ya kalla ya ji babu daɗi. A matata ɗaya, ‘ya'yana guda uku, amma la'alla bisa yarda Allah muna ta kasan kullum ko bal akai ana cewa wai an yi wani yana da ɗaya sai a ce ɗaya da nema, to yanzu ni ɗaya da nema ne.
Akwai shirin ƙara wani?
Insha Allah. A yi yanzu ko ka shirya ko baka shirya ba, dole ka girma ya fara kama ka, ka zama dattijo, dole ka nemi babbar riga ka ringa sawa da doguwar riga. Amma t-shirt ko shirt da wando ai kayan yara ne, kaga wannan sai dai in iya sa a gida don in huta, amma ba zan yawo da su ba. Eh, abinciccika ina son abincin Bahaushe, ni ba na son abincin da aka yi masa wahala aka yi kwalliya a cikinsa. Na fi son abincin da yake ordinary ne, babu wani spices da waye da waye. Kawai a bani abinci haka, in ma son samu ne kawai a bani wake da shinkafa da mai da yaji, shikenan ya isa. Abin sha ruwa. Dan ni bana son wani garɗi, kawai bana son zaƙi. Abin da na fi so a rayuwata shine garɗi. Su madara, fresh milk, irin wayannan abubuwan su suka fi min daɗi. Gaskiyar lamari abin da ya fi sa ni farin ciki, ko ni ko wani in ji ya yabi annabi yana faɗa abin da yake shiga zuciyata, abin ya min daɗi gaskiya. Ban san abin da yake sa ni farin ciki kamar wannan. Abin da yake ɓata min rai shine mafi girmansa shine rarrabuwar kan musulmi. Wa'innan sun yi nan, wa'innan sun yi nan, wa'innan suna aibata wa'innan, wannan na zagin wane. Mun kasa haɗa kai mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kamar wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Wannan abin yana damuna gaskiya. Bige-bige kawai neman abinci, in na gano in na siyo ɗata na siyar zan samu kuɗi sai in je in siyo. Komai zan iya in dai na halal ne dan in samu rufin asirin rayuwata. Al'ummar musulmi da al'ummar Hausawa ya kamata mu yi karatun ta nutsu, mu gane a cikin wace duniya muke. Hakika muna cikin rayuwa mafi haɗari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin wani hadisi, yushaku an tatada alaikumul umamu kama tatada al-aklatu ila qas'atiha, qalu amin qillatina ya rasulullah, qala bal antum kasirun. Hadisi ne dogo. Annabi ya ce ya kusata dukkan al'ummatai na duniya da addinai su taru akan mu kamar yadda mayunwata suke taruwa akan abinci su ci a cikin akushi. To wannan abin da yake nufi shine za a taran mana, a tasan mana sai an lalata tarbiyyar mu. To shi kuma wannan abin in ba mu taka tsantsan ba, sai ya faɗa ya ce za mu zama kamar gusa'un, kamar ruwan butaci ne da ruwa yake tafi da shi, duk inda aka so a jamu nan za a jamu. To akwai buƙatar mu kalli mu suwaye, mu haɗa kanmu kamar yadda na faɗa a baya, babu bala'i ga addinin musulunci ga musulmi irin mutane kansu ya rarraba. Wannan yana kallon kaza da kai ka ban musulunci, wannan yana kallon kaza shine addini. Kowa iyakacin fahimtar ka dan Allah ka je ka yi. Mu da muka fahimta namu ka bar mu da namu, in an je lahira za a bambance.